Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Sauraro, assalamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cubado, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Hamid ya ce, "Ki haɗa min tea ki kawo min please, amma kada ki sa madara, only coffee nake so." Murmushi kawai ta yi sannan ta miƙe ta isa downstairs ta haɗa mishi kofi ɗin a cikin wani babban mug fari tas da shi, sannan ta kawo masa. Tana ajiyewa ta miƙe za ta bar falon, ta tsinkayi muryarsa inda yake cewa, "Ke haka ake tattalin miji a garin ku? Yanzu kuwa za mu ci gaba da yarda Allah." Kunya ce ta kama ta sosai, don haka ta kasa juyowa ta kalle shi. Taɓa baki ya ce, Lallai akwai aiki a gabana, tunda har matar da daddy da mom suka zaɓa min bata iya tattalin miji ba." Juyowa ta yi tana kallon sa a sanyaye kamar za ta sakin masa kuka, ta ce, To ai baka faɗa min na zauna tare da kai ba." Ƙura mata idanu yana kallon ta, a ransa yana mugun girmama wautarta. Ƙura mata idanu yayi yana kallon ta, a ransa yana girmama wautarta a zancenta, ya ce, "Oh, what kind of childness is this? Ke har sai na faɗa miki ki zauna tare da ni sannan za ki zauna a gefe na? Okay Tom, in dai haka ne Tom, ki tafi, ban son ki zauna. Ba na son ki zauna tare da ni, ki tafi kawai." "I'm sorry ya Captain that." "Oh yeah, get out! Ki fita kawai malama." Ya faɗa a zafafe. Juya ta yi da sauri ta bar falon, idanunta na shirin kawo ƙwalla. Wannan shine abin da ya faru a gidan su Captain Hamid Alkasim Malumfashi. Wannan kenan. Ahmad ne kwance a falon Hajiya, duk ya biya fita hayyacinsa tamkar ba shi ba, saboda yadda ya wata irin rama mai ban tsoro. Sisters ɗinsa mata ne zagaye da shi, sai kuma Hajiya da Umma da ke gefensa sun zabga uban tagumi. Wani irin ihu Ahmad ya zabga har sai da ya sa suka tsorata saboda firgitar da ya yi, yana nuna musu bangon da ke falon. Still yana ihu. Mace ce ta bayyana a gare shi cikin mummunar siffa mai ban tsoro, tana kallon su da kwalakwalan idanunta tamkar za su faɗo, ta ce, "Me yasa ka keta wa godiyanmu alfarmarta? Na ce me yasa ka keta mata mutuncinta? Dan kawai ta nuna maka soyayyar gaskiya shikenan sai ka ci amanarta?" Jikinsa ne ya ɗauki kyarma lokaci guda kuma ya sake zabga wani uban ihun a lokacin da ya ga tana tunkaro shi. Ƙanƙame idanunsa yana faɗin, "Na shiga uku, don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi tsautsayi ne ya sa na aikata mata haka. A halin yanzu kuma ina nadamar abin da na aikata wa Amira, don Allah ki ƙyale ni haka, na tuba, wayyo Allah na abbana, na shiga uku, wayyo Allah za su kashe ni, gata nan tana zuwa Hajiya, gata nan." Ya faɗi hakan yayin da yake sakin fitsarin wahala saboda mugun yanda ya tsorata da ganin wannan halitta. Kuka kawai suke yi suna kallon sa saboda sam ba sa ganin abin da Ahmad ɗin ke gani. Kullum a haka yake cikin surutai da yawan firgici gami da kiraye-kirayen sunan jama'a yana neman ɗaukin su. Kullum ciwon Ahmad ƙara gaba yake yi tamkar ana izawa wuta fetur. Kafin ka ce me, tuni ya gama fita hayyacinsa, duk kamanninsa sun canza zuwa wani Ahmad ɗin na daban. Gaba ɗaya kyan da yake taƙama da shi duk babu shi, ya shuɗe, gashin kansa kuwa duk ya kaɗe, babu komai sai fata. Abin gwanin ban tsoro. Babban abin tashin hankalin ma shine duk asibitin da suka je sai a ce musu komai nasa lafiya yake, ma'ana dai su ba su ga wani ciwo ba a tare da shi. Kullum Hajiya a cikin kuka take, duk ta bi ta rame ita ma kamar ba ita ba. Kullum a kisan kuɗi suke don nema wa Ahmad lafiya, amma abin ya faskara, dole yasa suka dawo gida suka zuba wa sarautar Allah idanu. Yau ma kamar kullum sunan Amira kawai Ahmad ke kira, don haka a fusace Hajiya da Umma game da sisters ɗin Ahmad suka fita side ɗin Anti Jamila suna zage-zage.
Shiru ta yi musu, bata ce komai ba har Abu Sadiq ya dawo daga aiki. Hajiya da ke tsaye cikin tsakiyar falon tana danna wa uban Anti Jamila ashar. Abu Sadiq na tsaye yana kallon, yana tsaye a inda yake yana kallon ikon Allah. A hankali ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama, ya nufo ta. Tun kafin ya yi magana Hajiya ta ci kwalar rigarsa tana zaginsa ta uwa ta uba. Tana faɗin, "Dan abu ta kazar ubanka Abubakar, ka gaya wa mai ƙanwar ta kazar ubanka Abubakar, ka gaya wa mai ƙanwarka Amira ta sakar min kurwar ɗana tun kafin na maka tsinanniya a kotu. Kafin ki maka Amira a kotu, ni nan zan maka ki a kotu Salamatu." Gaba ɗaya falon juyawa suka yi suna kallon direction ɗin da inda maganar ta fito. Asibu ce tsaye akan kafafunta tana huci saboda bala'i. Sannan ta ci gaba da cewa, "Lallai matan nan na yarda baki da tunani, kuma kwakwalwar da ke cikin kanki taɓo ne, ba wai laka ba, ba wai kwanya ba. A da ina daraja ki saboda ke ɗin mata ce ga ƙanin mahaifina, amma daga baya sai na fahimci cewar sam ke ba abin girmamawa ba ce, ke kunama ce ki. Tun ranar da na ji cewar Kazim ya fasa auren Amira, na ji a raina cewar ina zargin ki. Ashe ko zargina a kanki zai zama gaskiya. To wallahi duk abin da na ko abu duk wallahi in duk abin da na mallaka zai ƙare, sai na tabbatar da kin fuskanci hukunci akan abin da kika daɗe kina aikata mana a rayuwa." Momi ce ta nufi Asmi a fusace tana ƙoƙarin kai mata duka. Asmi ta kauce lokaci guda kuma ta wawuri farantin gilas ɗin da ke kan dining area ɗin ta sauke mata shi a tsakiyar kanta. Take jini ya ɓalle mata ya fara tsattuwa. Kamar mahaukaciya haka Asmi ta kuma wawurar wani farantin ta yi kan Hajiya da shi gadan-gadan. Rike ta Abu Sadiq ya yi da mugun sauri. Kana ya sauke mata wani lafiyayyen mari. Fuskar jikinta ta yi daga riƙon da ya yi mata kamar mai hawa iska ta ce, "Wallahi yau ko kashe ni za ka yaye, sai na koya wa matar nan hankali da ita da dabbobin 'ya'yanta da suka rako ta don ta zo ta yi mana dabbanci a nan gurin." Ta faɗi hakan tana saita plate ɗin daidai fuskar Sumayya wadda ke gefen Hajiya tana shirin kawo wa Asma'un farmaki. Kafin ka ce mai tuni ita ma ta fasa mata goshi, ita ma ta fasa mata goshi kan Hajiya ta yi da dukkan ƙarfinta. Ba shiri suka kwasa da mugun gudu suka bar falon suna haki. Sannan Asmi ta juyo tana faɗin, "Don uwarku ai da kun tsaya, wallahi da na sauke muku duk abin da ke kanku." Ita dai Anti Jamila ido kawai take bin kowaccensu da shi da ke falon. Abu Sadiq ɗin daga Abu Sadiq ɗin har Asimin bin su kawai take da kallo. Zubiya kawai ta akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ta rabka uban tagumi, zuciyarta duk a ƙuntace. Hajiya na koma ɓangaren ta ta maka wa Suleiman waya ta shaida masa ƙarya da gaskiya, da yake shi ma ba shi da tunani. Direct ya wuce station ya kwaso 'yan sanda mota guda suka tafi wajen Bulo don a kama Asmi da Anti Jamila. Har cikin gidan 'yan sandan suka shiga. A farfajiyar site ɗin Anti Jamila suka yi kacibis da Abu Sadiq za shi masallaci. Ko kaɗan bai bi ta kansu ba, duk da cewa ya gansu ya raba ta gefen su zai wuce. Wata uwa harara Suleiman ya watsa masa ya ce, "Malam, zuwa suka yi." Tsayawa Abu Sadiq ya yi cak ba tare da ya juyo ba. Ya bi su da a hankali ya juyo yana bin su da wani kallon rainin hankali, sannan ya ce, "Ku shiga mana tunda ba ku da hankali. Wallahi duk wanda ya shigar min gida a cikin ku, daga kai har 'yan sandan da ka ɗebo, na rantse da Allah sai mun yi shari'a da shi." Ya faɗi hakan yana barin gurin ba tare da ya juyo ba. A wannan rana ba ƙaramin bala'i aka kwasa ba. A ranar kuma Abba ya dawo daga Jikamshi, ba ƙaramin tashi hankalinsa ya yi ba da ya zo ya tarar da wannan gurmin bala'in da ake ta yi. Sosai ya nuna fushinsa akan abin da Hajiyar ta yi, saboda Muhammad ya labarta masa komai. Nan take kuwa ya kankara wa Hajiya kashedi, amma duk da haka ta ƙi kashe idanta ta surfa masa rashin mutunci a gaban 'ya'yansa. Wannan dalilin ne yasa Abba ya fusata ainin, take kuwa ya rattaba mata saki saki ɗaya. Wannan al'amari ba ƙaramin ɗagawa Hajiya hankali ya yi ba, har hakan ya gaza ɓoyuwa a saman fuskarta. Bata taɓa zaton irin wannan har hakan ya gaza ɓoyuwa a saman fuskarta. Bata taɓa zaton irin wannan ranar za ta zo mata ba. Tabbas wannan karin bokanta ya ha'ince ta da ya ce aikin da ya yi mata akan Abba ba zai taɓa warwarewa ba. Ku ji fa masu sauraro, sai ka ce faɗar Allah. Ai komai na duniya yana da iyaka, ikon Allah ne kawai ba shi da iyaka.
A haka wannan rana ta kasance baƙa a gurin Hajiya Salamatu da 'ya'yanta. Sannan kuma Abba ya ce maza maza ta tattara ina ta ina ta bar masa gidansa, shi ba zai iya zama da ita ba don ya gaji da zama da ita. Wannan abu ba ƙaramin daɗi ya yi wa Asibi ba, ko babu komai Abba ya yarda ƙwallon mangwaro kuma ya huta da ƙuda. Sai da su Muhammad da Abu Sadiq suka shiga maganar, suka dinga bawa Abba baki, sannan ya amince da ta zauna gidan ta yi idda ko don saboda jinyar Ahmad. Ɓangaren Amira kuwa sosai take jin daɗin zama da Hamid, sai dai har yanzu babu abin da ya haɗa su na batun auratayya. Duk wannan budurin da ake yi a gidansu Amira sam ba ta da labarin abin da yake faruwa. Ba ta da labarin abin da yake faruwa don gaba ɗaya ta mai da hankalinta ga kula da mijinta, duk da cewar har yanzu bata gama sakin jiki da shi ba. Duk abin da ta san zai faranta masa rai shi take yi, ko da a ce hakan zai zama kamar takura ne ita a gare ta, takan yi ko don ta ga farin cikinsa. Yau ta kama Lahadi ne wanda ya daidai da shirin tafiyar Momi Malumfashi domin sada zumunci. Hamid ne ya zaune a babban falon su da ke sama, ya kwantar da kansa bisa hannun kujera, idanunsa a lumshe kamar mai bacci. Momi ce ta ƙaraso falon kunnenta ɗauke da waya, har ta gama wayar ta zauna bai buɗe idanunsa ba. Da kulawa ta kalle shi ta ce, "Son, ya dai, lafiya kuwa?" Buɗe limsassun idanunsa yayi yana kallon mahaifiyar tasa ya ce, "Mom, I'm not feeling better." Buɗe limsassun idanunsa yayi yana kallon mahaifiyar tasa sannan ya ce, "Mom, I'm not feeling fine ne wallahi, ina ganin I'm not going anywhere gaskiya." Dan jim ta yi kaɗan sannan ɗan jim ta yi kaɗan tana kallonsa cike da damuwa, lokaci guda kuma ta ce, "Amma da ka ƙoƙarta mun tafi tare, Captain, because in baka samu ka je yanzu ba, na san baka da ranar zuwa saboda yanayin aikinka. Tunda kana hutu yanzu, da ka daure mun je ɗin ko don su ga matar taka." Ni dai mun bara ni ba. Zan zauna ni kaɗai, sai ki tafi tare da ita. Ke ki nuna musu ita." Hamid ya faɗi hakan yayin da yake miƙewa zuwa inda mom ɗin. Sai ta ji jikinsa da zafi, don haka bata sake cewa komai ba, ta shiga kwaɗa wa Suhana gira. Cikin mintunan da ba za su gaza 2 ba Suhana ta iso falon, sanye take da wata doguwar riga baƙa wuluk wadda ta ji uban stones masu ɗaukar idanu. Dan buɗe manyan idanunta Suhana ta yi tana kallon Momi ta ce, "Mom, lafiya kuwa? Na ga ya kaftin ya kwanta miki a ƙafa, ko dai yau soyayyar mahaifiyar ce ta motsa mai?" Ta faɗa hakan tana murmushi. Murmushi ita ma mom ta yi tare da shafa lallausar sumar da ke kan Hamid ɗin ta ce, "Maza ki je ki kira min daughter, ki ce ta zo, ina neman ta yanzun nan." Juyawa ta yi ta nufi ɗakin yaya kaftin ɗin don kiran Amira. A zaune ta same ta bisa dadduma tana addu'a, da alama salatu duha ta idar. Sai da ta shafa addu'o'in sannan ta dubi Suhana da murmushi akan fuskarta ta ce, "Bestie, ya akai?" Zama Suhana ta yi daga gefen gadon kaɗan sannan ta ce, "Ki zo in ji mom tana falon nan tana jiran ki, ita da mijinki." Miƙewa Suhana ta yi tana danne dariyar ta ta ɗakin saboda yadda ta ga Amira na wani raba idanu kamar wata mara gaskiya. Miƙewa ta yi ba tare da ta cire dogon hijabin da ke jikinta ba, ta nufi falon kanta a ƙasa. Da sallama. Miƙa mata hannu mom ta yi alamar ta zo gare ta, ba musu ta isa gaban mom ɗin still kanta a ƙasa. Mamaki ne ya kama ta lokacin da ta ga Hamid bisa cinyar mom kamar wani ƙaramin yaro. Nan take ta shiga girmama irin soyayyar da ke tsakanin Hamid da mom ɗin. Zama ta yi a ƙasa kamar yadda Hamid ɗin ya yi, sannan mom ta ce, "Daughter, ina mai baki haƙurin cewar wannan tafiyar da za mu yi ba za mu samu damar tafiya da ke ba saboda yanayin jikin angon naki. Shi yasa na ce ya kamata ki haƙura da tafiyar saboda ki kula da lafiyarsa. A halin yanzu ke ce mafi kusanci da Hamid, san bai kamata a ce mun tafi da zazzaɓi a jikinsa haka ba. Amma insha Allah da zaran ya ji sauƙi sai ku je tare da shi kafin ku wuce Ibadan ɗin." Cike da girmamawa Amira ta ce, "To mom, Allah ya kai ku lafiya. Ya sa za mu ga lokacin zuwan namu. Da yau da ranar da za mu je ɗin duk ɗaya ne a wurin Allah. Rabbi ya bashi lafiya, ko kuma ya kai ku lafiya, ya sa ku dawo lafiya." Murmushin jin daɗi mom ta yi sannan ta amsa da, "Amin ya rabbil alamin. Daughter, ki kula mana da shi don Allah sosai."
Domin gaba ɗayanku amanar junanku ne. Cike da kunya Amira ta yi ƙasa da kanta ba tare da ta ce komai ba. Sai wajen ƙarfe 4 su mom suka tafi har da Daddy. Suhana kuwa daɗi ne ya cika zuciyarta da aka bar Hamid shi kaɗai daga shi sai bestinta. Ko ba komai za su samu keɓancewa da junansu. Har bakin mota suka rako su har suka fice daga gidan suna tsaye ba su koma ba. Sun jima a tsaye a gurin ba tare da wani ya ce da ɗan uwansa ƙala ba. A hankali ya juya ya fara tafiya a natse cikin takunsa mai ɗauke da sirrin jarumta ya nufi cikin gidan. Wani irin jiri ne ya kwashe shi, hakan ya sa ya tsaya cikin gidan. Wani irin jiri ne ya kwashe shi, hakan ya sa ya tsaya cak, lokaci guda kuma ya fara ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri Amira ta isa gare shi har da ɗan gudunta tare da ta tare shi, duk da cewar ya fi ƙarfinta, amma sai da ta yi bakin ƙoƙarinta wajen ganin Hamid ɗin bai kai ƙasa ba. Amma ina, sai da suka faɗi tare suka zube a ƙasa ya faɗo jikinta, idanunsa a rufe. Fuskar ta na saitin ƙirjinsa, tana fitar da numfashi a sarƙe saboda yadda ta tsorata. Kusan a tare zuciyoyinsu ke bugawa tamkar ba za su daina ba. Buɗe limsassun idanunsa yayi a lokacin da ya ji wani irin baƙon al'amari mai kama da jan wutar lantarki yana bin duk wata gaba da ke jikinsa. Duk a sanadin gamayyar da gangar jikinsu ta samu a tare da juna. Zubawa fuskar ta limsassun idanunsa yayi wanda ke ɗauke da wani irin sirri na musamman. Yayi yana masa lokaci guda kuma ya maida kallonsa ga labbanta wanda ke masifar fusgarsa. Kau da tunanin yayi daga zuciyarsa da sauri, lokaci guda kuma ya ji wata jarumta da ƙarfi na bin jikinsa, ya miƙe da sauri ya raba jikinsa da nata. Kasa buɗe idonta ta yi har sai da ya ɗago ta da kansa da sauran ƙarfin da ya rage masa a jikinsa. Ya kama hannunta ya yi ya damƙe cikin nasa yana ɗan matsawa a hankali suka shiga cikin falon, ta taimaka masa suka haura sama tare tare har ta kai shi ɗaki ta kwantar da shi tare da rufa masa lallausan blanket ɗin da ya saba rufa da shi. Sannan ta sauka zuwa kicin don ta samar masa abin da zai ɗan ji daɗin cinsa mai ɗan ruwa-ruwa. Kunun gyaɗa ta dama masa ta zuba a cikin wani ƙaramin ɗin silba, sannan ta sake dafa masa Lipton wanda ya ji uban kayan ƙamshi saboda ta san shi mayen Lipton ne. Ko kofi ta zuba masa shi ma a wani flask ɗin ƙarami ta ɗora a kan wani babban faranti tare da cup guda biyu da spoon gami da kwalin shuga a kai ta ɗauka zuwa sama. Da sallama ta shiga ɗakin tare da ajiyewa kan dressing mirror ɗin da ke ɗakin. A natse ta buɗe flask ɗin ta zuba masa kunun gyaɗar wanda yake ta zuba uban ƙamshi. Ƙamshin gyaɗa, ta sa suga kaɗan ta miƙa masa, sannan ta ɗauki cup ɗin ta nufi gadon da shi. Ajiye kofin ta yi kan bedside drawer ɗin, sannan ta zame bargon daga jikinsa tare da buɗe limsassun bargon daga jikinsa. Take ya buɗe limsassun idanunsa yana kallon ta ba tare da yayi magana ba. Ɗauke idanunta ta yi da sauri daga barin kallonsa ta ce, "Please ka daure ka tashi ka ɗan sha wani abun." Ta ce, "Please ka daure ka tashi ka ɗan sha wani abun sai ka sha magani. Ko ma samu zazzaɓin da ke jikin naka ya sauka." Still kallonta kawai yake yi har lokacin ba tare da ya ce da ita ƙala ba. Miƙewa ta yi da sauri za ta bar ɗakin saboda ba ta jin cewa za ta iya jure irin kallon da yake mata ko kaɗan. Daga can ƙasan makoshinsa ya ce, "Ina za ki tafi ki bar ni?" Tsayawa ta yi cak lokacin da maganarsa ta daki dodon kunnenta. Jikinta a mace ta juyo tare da ƙoƙarin yaye masa bargon da ke jikinsa. Hannunsu ne ya goge na juna. Da sauri suka janye hannayen nasu ba tare da sun kalli juna ba. Zamansa ya gyara tare da sanya fulo a bayansa, still yana kallonta. Miƙa masa kofin kunun ta yi ba tare da ta yi magana ba. Karɓan kwaf ɗin kunun yayi ya fara sha a hankali yana sauke numfashi sosai, ke jin daɗin kunun, don haka ya sha sosai. Ajiye kwaf ɗin yayi nan yayi baya ya kwanta a jikin filon da ke bayansa. Idanunsa a lumshe. Karɓa ta yi ta ajiye gefen bedside drawer ɗin, sannan ta kalle shi kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Don haka ta miƙe a hankali ta je ta ɗauko masa maganinsa wanda ya shigo da su tun dawowarsa ɗazun tare da bottle water da cup Sannan ta dawo gefensa ta zauna. Kallonsa ta yi har lokacin idanunsa a limshe. A hankali kamar za ta yi kuka ta ce, "Sannu yaya Captain, don Allah ka tashi ka sha magani ko zazzaɓin zai sauka. Na ɓallo maka maganin?" Shiru ya yi mata kamar ba da shi take magana ba, don haka ta miƙe ta ɗauko magungunan tana duba yanayin tsarin yadda aka rubuta ɗin, don ta san ko za ta kwana a nan in bai ga dama ba, ba zai ce mata ƙala ba. A ɗan zaman da suka yi da shi ta fahimci cewar wani irin mutum ne shi wanda bai son yawan surutu da kuma damuwa. Bugu da ƙari kuma bai da hayaniya ko kaɗan, kuma baya son hayaniya. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai da aka ci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa.